Wato daga ƙofar Gadon Ƙaya inda aka ci gaba da ginin ganuwa, wato aka yi wato ɓangaren yamma ana ci gaba da ginin ganuwa. Wato mai kula da ginin ganuwar shine wato Wambai Giwa, inda aka taho aka rinka tafiya har aka zo gonar wani mutum wanda ake ce masa wato Ɗan Kaka. Shi dai wannan Ɗan Kaka ƙasaitaccen manomi ne wanda ya yi suna sosai, ya shahara. Don haka da aka zo daidai wajen, Wambai Giwa ya shata inda aka fitar da soro da ƙofar gari. Wannan ne kuma dalilin da ya sa shi Wambai Giwa ya aika wa da mahaifinsa cewar an gama yin ƙofa, ya zo ya gani ya ba wa wannan ƙofa suna. Ko da sarkin Kano ya zo ya duba ya ga ƙofa ta yi, sai ya ce sunan wannan ƙofa wato Ɗauka Wuya. Dalilin wato sa wannan ƙofa Ɗauka Wuya shine shi wannan mutumi da ake kiransa da Ɗan Kaka, shahararren manomi wanda ya yi suna, wato mutumi ne wanda ake masa kirari da cewar ɗauka wuya bai san na gaji ba. Wannan dalili kuwa da ya sa ya samu haka shine shi adadin yanda zai yi noma aƙalla a rana guda, sabida ƙoƙarinsa da hanzarinsa da dagiyarsa, wato sai ka tara aƙalla mutane 10 shi kaɗai zai iya yin aikinsu. Don haka idan yana yin aiki wato na noma, akan samu makaɗa su taru su ringa yi masa kiɗa ana ɗauka wuya bai san na gaji ba. Shi kuma wato Ɗan Kaka wanda ake cewa da ɗauka wuya, sai yakan amsa da cewar ko yanzu a zo a dosa ba dare ba sai dai iyakar gona. Wannan shine yanda ake masa kirari wato a wancan lokacin, kuma shahararre ne wanda yake da matuƙar ƙoƙari a harkar noma. Sabida haka ba a cika samun irinsa ba a wajen ƙoƙarin harkar noma. Don haka sarkin wannan lokaci wato Muhammadu na Zaki ɗan Zaki ya sa wannan ƙofa ƙofar Ɗauka Wuya, daga baya kuma ta zama Duka Wuya. Mu haɗa na gaba.